Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku jikin hawaye Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubutawa 'yan Najeriya wasika mai ɗauke da darasi da rasa zuciya kan makoman Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubutawa 'yan Najeriya wasika mai ɗauke da darasi da sosa zuciya kan makoman Najeriya da kuma zaɓen 2027. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fara da cewa, ya ku 'yan Najeriya na, yayin da aka fara yaƙin neman zaɓen shugaban kasa a hukumance, ina kira ga kowane ɗan Najeriya da yi zurfin tunani kan halin da ƙasar mu ke ciki. Da Najeriya tana tsaye ne a wani muhimmin matsayi, al'umman ƙasar na fuskantar matsin lamba, matsin tattalin arziki mai tsanani, ƙarin farashin abinci da kayan masarufi ya jefa iyalai da dama cikin matsin rayuwa. Miliyoyin matasa da 'yan Najeriya na neman ayyukan yi masu ma'ana da damar ci gaba, yayin da 'yan kasuwa ke fama da tsadar gudanar da harkokinsu da kuma rashin tabbas a yanayin tattalin arziki. A lokaci guda kuma rashin tsaro na ci gaba da barazana ga al'ummomi a sassan ƙasar. Iyalai da dama sun rasa 'yan uwa, gidaje da hanyoyin samun abin rayuwa sakamakon ta'addanci, 'yan bindiga, garkuwa da mutane da sauran nau'in tashin hankali. Manomanmu na buƙatar tsaro domin su koma gonakinsu, yaranmu na buƙatar makarantu masu aminci, kuma kowane ɗan Najeriya yana da hakkin rayuwa ba tare da tsoro ba. Tsarin ilimi na kawo lafiya na buƙatar zuba jari cikin gaggawa, hanyoyin more rayuwa na buƙatar ingantawa, hukumominmu su kara ƙarfi sannan su ringa tabbatar da dukiyar jama'a cikin gaskiya, bayyananniyar hanya da rikon amana. Waɗannan ƙalubale manya ne, amma Najeriya cike take da fata. Muna da mutane, albarkatu da kuma damar gina ƙasa mai wadata da tsaro. Abinda muke buƙata shine shugabanci mai kwarewa, ƙarfin hali da jajircewa wajen fifita Najeriya. Wannan shine dalilin da ya sa ya zaɓi aiki tare da Peter Obi ƙarƙashin tiketin Obi Kwankwaso. Haɗin kanmu ba wai don yaƙin addini ko wata manufa ta kashin kai ba ne, don Najeriya. Mun yi imani a ƙasar da gwamnati ke yi wa jama'a hidima, inda ake ba wa aiki tukuru lada, inda matasa za su iya gina makoma mai nasara a gida, kuma kowane ɗan ƙasa zai samu dama ta gaske ta bunkasa. Ga matasanmu mata, ma'aikata, manoma, 'yan kasuwa da kwararru, ina roƙonku da ku kasance tare da mu a wannan tafiya. Mun wuce siyasar rarrabuwar kai, mu mayar da hankali kan batutuwa da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum. Mu buƙaci rikon amana, kwarewa da sakamako daga waɗanda aka damkawa amanar shugabancin jama'a. Zaɓen 2027 ya baiwa 'yan Najeriya wata dama ta zaɓar wata sabuwar hanya. Don haka ina kira ga dukkan 'yan Najeriya da su marawa tiketin Obi Kwankwaso baya tare da dukkan 'yan takarar NDC domin haɗa hannu wajen sake gina ƙasarmu. Muna gudanar da yaƙin neman zaɓe cikin lafiya, ɗawainiya da samun muradin ƙasa baki ɗaya. Tare za mu iya gina ƙasa mai ƙarfi kuma Najeriya za ta yi kyau. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.